Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu albarka, za mu ɗora daga inda muka tsaya akan abin da malam yake na bayani na yadda mai da'awa zai gina iliminsa. Yadda mai da'awa zai gina mai iliminsa. Muna ɗauka cewa an yi ginin farko shine ginin Qur'ani da ulum da suka shafe shi. An yi gini na biyu shine ginin sunna annabawiyya sallallahu alaihi wasallam da ulum da suka shafe ta. Gini na uku shine ginin aqida da ulum da suka shafe ta da wanda kuma suke kishiyanta ta ciki da wajen addinin musulunci. To yanzu za mu shiga gini na huɗu, shine ginin mai al-fiqh wa usuli.
Na'am.
Al-fiqh wa usuluhu. Fiqh tare da usulil fiqh. Mala ya ce yajibu ala da'iyati an yakuna mulimman bi qadarin kabirin min al-ahkam al-fiqhiyya. Kafin nan, me bambancin fiqh da usulil fiqh? Wa zai mana contribution? Akwai bambanci tsakanin fiqh da usulul fiqh? Suna biyu ne da ma'ana ɗaya ko kuma daban-daban ne? Daban-daban ne. Me bambanci?
Wannan zallar hukunce-hukunce ne ke karantarwa.
Na'am.
Wannan kuma
Ya san da bambanci kuma yana ji da bambanci, amma ya kasa faɗa.
Malami ma ina jin akwai.
Bari ga mana.
Shi fiƙihu ilimi ne da yake fito da hukunce-hukunce.
Eh. Ilimi ne da yake fito da hukunce hukunce.
Yawa, ko na ibada ko na mu'amala.
Na'am.
Shi kuma usul ilimin da yake fito da dalilan asalin dalilan wannan hukunce.
Da kyau. Da kyau. Wato shi fiqihu yana ba da hukunce-hukuncen aikin bawa. Usulul fiqh kuma kamar ka ce gonar da ake noma, hukunce-hukuncen fiqh kenan.
Na'am.
Ko bishiyar da fiqh kamar ka ce dan itatuwa ne. Usulul fiqh kuma shine bishiyar karan kanta. Yanzu aka ce maka na ce wajib, wannan hukunci ne na fiqh. Amma alwujub hukunci ne na usulul fiqh.
Usulul.
An gane?
Na'am.
Ya za na gane wannan wajibi ne, wannan mustahabbi ne, wannan mubah ne, wannan makruh ne, wannan haram ne? Sai ta usulul fiqh.
Na'am.
Amma kuma wajibi, mustahabbi, makruh, mubah, haram fiqh kenan.
Na'am.
An gane? Wannan a dunkulen dunkulewa kenan. Shi usulul fiqh kamar ka ce usulul tafsir ne, makamai ne da zaka san tafsiri da su.
Na'am.
Usulul fiqh makamai ne da zaka san me fiqh da shi. To shi ya ce al fiqh wa usulihi. Yajibu ala da'iyati an yakuna mulimman بقدر كبير من الأحكام الفقهية التي تدور عليها حياة عامة الناس من العبادات والمعاملات والآداب. Wajibi ne akan mai da'awa ya nacewa wani adadi mai yawa na hukunce-hukuncen fiƙihu. Wannan adadi mai yawa na hukunce-hukuncen fiƙihun shine wanda rayuwar mutane suke kewayawa a kansu, wato abubuwan da rayuwar mutane take kewayawa a kansa na hukunce-hukunce. Min al-ibadat, sawa'un wannan ɓangaren ya kasance ɓangaren ibada, bauta ne. In an ce ibadat ana nufin misali sallah, azumi, zakka da sauransu. Wal mu'amalat, mu'amalat shine mu'amaloli, ana nufin misali aure, saki, siye, siyarwa, bashi da haya da sauransu. Wal adab, da ladubba, kamar ladubban cin abinci, shi sa kaya, cire kaya, shiga ban daki da sauransu. To wajibi ne akan mai da'awa ya samu kaso mai tsoka na hukunce-hukuncen fiqh akan wayannan abubuwa.
Na'am.
Hatta yumkinuhu al-ijabatu an as'ilati sa'ilin, har sai ya samu damar amsa tambayar matambaya, wa fatawil mustaftin, da yin fatawa ga masu neman fatawa, wa halli mushkilatihim, da warware matsalolinsu. Wa ma lam yakun mutadalli'an min al-fiqh, matakar bai koshi da ilimin fiqh ba, khallata fi fatawihi, to lalle zai damalmala fatawoyin fiqh, zai ɗauki hukuncin wani abu ya ba wani abu. Wa afsada fi ijabatihi, kuma zai kawo barna da fasadi a gurin ba da amsa.
Wa rubbama dakhala fi hadith Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila ma hakan ta sa ya fada cikin abin da tsoratarwar da hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya rawaito shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yake cewa me? Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas. Allah baya karɓe ilimi ya fizge shi lokaci ɗaya daga mutane. Allah yana karɓar ilimi amma ba ta hanyar fizge shi gaba ɗaya daga mutane ba. Yau gaba ɗaya ka waye gari kowa ya manta Fatiha, to ba a wannan. Walakin ya yake yi to? Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Sai dai Allah yana karɓar ilimi ne ta hanyar karɓar malamai. Duk lokacin da malami ya mutu, to ka sani wani ilimi ya tafi. Inda malami ya mutu, sunansa na malami ya rasu, to wani ɓangaren ilimi ya rasu. Eh, kuma shi wani lokacin za ga an samu a cikin kaso 10 bai fi kaso 1 ko 2 ba idan babban malami ko babban shehi ya rasu a ce khalifansa ya kujerar ta masa daidai. Mafi yawanci khalifofin kujerar ta musu yawa.
Gaskiya ne.
Wa haka za ka gani ba na ta yawo. To ko ai an karɓe ilimi.
Amma ana ka duba da yadda idan misali mutum ɗaya idan ya mutu, sai Allah ya kawo a samu madadinsa kamar guda 10. Irin abin da ya faru gare mu a wannan duniyar.
Ana samun wani yanzu misali faɗa min madadin Albani guda 10 daga Zaria.
A cikin wanda suka fito aka san su ne wasu ko ɗaya ba ma.
To ka gani? Shi ne abin da ake faɗa maka, akan samu amma bai fi kaso ɗaya biyu ba cikin 10. Akan samu. Wani ma kuma zaka samu cewa khalifan kujerar ta masa daidai ko ma ta masa kaɗan. Amma kuma shi malamin da ya tafi akwai wani testing a cikin karatunsa wanda ba ka samu wani testing ɗin sai a karatunsa.
Gaskiya ne.
Kana samun wannan. To shine walakin yaqbidu bi qabd ulama.
Ƙwarai kuwa.
To hatta idza lam yatruk aliman, har sai lokacin da Allah ya karɓe malaman gaba ɗaya ba ragowar malami ko ɗaya, ittakhadha an-nas ru'usan juhalan, sai mutane su riki wasu jagorori shugabanni amma kuma jahilai fitik. To tunda sun zauna akan kujeran malam shine khalifa, kaga abin da ake wa malam yanzu za a yi wa shi, za a yi wa abin da ake wa malam da shi akwai tambaya. Fasu'ilu sai a tambaye su, fa aftau bi ghairi ilmin. Tunda yana ganin yanzu wani matsayi ne kujerar mahaifi ce da kamar yadda ake iya daga kani wasu ya ce wai dole liman in yana so sai ɗansa ya hau, ya iya ko bai iya ba. Kuma alhalin kujerar ba ta gado ba ce, ba sarautar gargajiya ba ce, a sarauta ce ta al'ulama'u warasatul anbiya. Wanda ya dage ya koya ya gaje to wanda bai koya ba ta bashi. To irin wannan kaga idan aka ce dole sai dan malam ya gaji malam, dan liman ya gaji liman, kuma in shi dan liman din bai kai ba ya gada, me zai faru? Barna da yawa za ta zo. Za a tambaye shi kuma zai fatawa bi ghairi ilmin, wacce ba a gina ta akan ilimi ba. Idan ko aka yi haka fadallu, sai su bata su masu ba da fatawar, wa adallu kuma su batar da wanda suke bawa fatawa.
Sanda.
Shi mai fatawar ya bata kuma ya batar da wanda yake bawa fatawar. To kaga idan ɗalibin ilimi ko mai da'awa bai ƙoshi da hukunce-hukuncen fikihu ba, to lallai zai kai ga watan ana tambayarsa kuma yana ba da amsa irin wannan. Musamman a wannan lokacin za ku karanta a farko-farko, fa kam min asamin tazzarika bi husniha ko wa sahibuha fawqa as-sama ismuhu samju. Da yawa zaka ji laƙabai sai su burge ka, ka dinga jin kalmomi manya-manya da muke da su yanzu. Yanzu ka ga wani kawai yanzu duk gaba ɗaya alarammomi sun zama kowa gwani. Da sai an bincika an daɗe ko sai wanda kai ma ka yadda, amma yanzu kawai sai a tattara mutane a ba su gwanaye. Shikenan yanzu da sai ga kafin ka ga Dakta sai a daɗe, yanzu sai ga kusan kowa ma laƙabin yana nan sai raba shi ake, amma kuma ma'anar fa irin waccan ce. Sai ga profesoci da yawa, ka ji professor har ma da su emeritus da ana da su, ka je ana ba da sunaye manya-manyan, an zo ga MC ɗinmu da surutun tsiya, a gayyato ka ɗan ƙaramin ɗalibi da kai za ka yi wani ya faɗakarwa daidai gwargwado abin da Allah ya hore maka sani. MC ya same ka ya nuna maka kai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wallahi haka zai ta koɗa kai zuwa ka, duk mutane su hau a zata haka ne. To kaga idan irin wannan idan aka ce kuma wata fatawa ta zo da baka sani ba, sai kaga matsayin can da aka ce kai ne a kai, ai za a faɗi in ka ce baka sani ba. To ya za a yi? Wa in tawarra'a taharraba, idan mutum ya tsantseni sai ya gudu ya ƙi ba da amsa, aw sakata ko in shiru, aw hada anil jawab ko ya waske ikoneru, Ya ƙi ba da amsa ko kaga ɗayan wayannan da za su faru, tun da gasa akwai tambayar da za a yi maka, wani akwai ifadi na masa tambaya bai sani ba, amma ba zai ce bai sani ba, kuma ba zai amsa tambayar ba, kawai sai ya waske ita surutai, da ƙarshe shi mai tambayar sai da ta amsa bayan ba amsa ta ba, ko ba haka? Wannan tambayar da kai min ai muhimmiyar tambaya ce, an taɓa yi min tambaya, sai kuma ya fara ba da labari akan tambayar, amma tambayar da ƙarshe za a yi surutu ba amsa ta.
Wannan za ku buƙata?
Kalam ba. To duk in kai irin wannan daga ƙarshe dai, wa fi zalika id'afun li mawqifihi wa ta'thirihi bainan nas, wannan zai sa matsayin mutum ya rauni, wato mutunci izube, tasiri kuma shi ma ya rauni a cikin mutane. Kaga shi ma wannan ba abin so ba ne ga mai da'awa. Ana so mai da'awa ya zama mutuncinsa kamalalle ne, cikakke ne a cikin mutane, ana da fiqa, ana da yarda tare da shi. To duk abin da zai janyo mutuncin ya zube, tasirinsa ya ragu, ba a so. To ya zai yi? Kawai abin da ya fi shine ya zauna ya dukufa, ya ta karatu, musamman karatun fiqh. Mutane ba sa bambancewa kai malamin Qur'ani ne. In dai ka shafi addini, musamman ko larabci kake karanta ko makaranta Arabiya ma ɓangaren shi ta addini za mu karanta nan gaba kaɗan. In dai ka shafi addini, ko shi tambaya yi maka za a yi. Ba masa da cewa kai wannan Arabiya kake koyarwa a makarantar addini, wancan kuma kai ulumul Qur'an kake koyarwa, wancan misrul hadith kake koyarwa, ba ahkam kake koyarwa ba, ruwansa tambayar ka zai. Shi yasa wani professor, wata mata ta ce, "Malam, me hukuncin matar da jini ice ke yi mana shiru?" Ni malamin wasali ne. Wai professor nahu ne. To ga abin da malam ke faɗa, duk wannan abin da ya kamata aka dukufa, ko me kake koyarwa, to a gefen wannan ka dukufa akan wannan, zaka taimaka kanka kuma zaka taimakawa jama'a. To shine ya ce wal ya'mal ala rabt al masaili, wal ya'mal ala rabt al masaili bi adillatiha min al kitabi was sunnah. Lalle kuma mai da'awa ya ta bakin ƙoƙari gurin faɗa hukunce hukunce, to kowace mas'ala ya ɗaura ta, ya gwama ta tare da hukuncinta. Hukuncin daga ina? Min alkitabi, daga littafin Allah, was sunna, da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ghairiha min al-adillati sahiha, da makaman da wasunsu daga dalilai ingantattu kamar ijma'i da qiyasi ko da makamantansu. To dan haka kaga ba wai a zo ka ce wai kawai a kama hadisi ka ce wa Maluku ba haka yake yi ba. A an zaka haɗa hukunci, ka haɗa shi da abin da Allah ya ce domin shi ake bautawa, da abin da manzon Allah ya ce domin shi yake bayanin abin da Allah yake so. Mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, Zahiriya da kowace bajiya ce, duk gaba ɗaya makarantu ne da suka koyar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kamar wa'ak da neko da ake yi, ai yara sun yi makarantu daban-daban daban-daban daban, amma an zo ana bambanta cewa kai dan makaranta kaza ne, amma tambaya kaza iri ɗaya za a yi ma. Me yasa? Ana ganin makarantun nan hanyoyi ne kawai na sadar da ilimin da ake so yi. To haka wannan su ma abin yake. Abin da ake so shine addini. Wannan makarantun ne suka koyar da addini, ba su ma ba su zauna don su koyar a zo a ce wai nan gaba za a samar da Malikiya ba. Wasu matsalolin ma Maliku bai san da su ba na Malikiya. Ai ba Imam Malik ne kawai Malikiya ba, akwai su Ibn Qasim, akwai su Sahnun, akwai da sauran malaman, ko akwai abubuwan da Maliku bai fitawa ba amma su sun yi fatawa, wanda suka ka'ada ma suka asala duk ba shi ba ne ba, almajirai ne, ɗalibai da na gaba da na baya duk sun babba da gudunmuwa. To haka zo ka nace a kama hadisi karar ka ce wai Maliku, wai ina Maliku, wai wai, a wannan ba daidai ba ne. Haka duk sauran mazahib ce ma, in zaka hada hukunci ka hada shi da abin da mas'ala da kuma dalilin ta daga littafin Allah ko sunnar manzo Allah ko wani dalili ingantacce karɓaɓɓe a gurin malamai. Wa yumkinuhu an yastafida min dhalika min kutub fiqh al-hadith. Wataƙila zaka ce to ina zaka samu wannan, ina zaka samu duk wata mas'ala ka samu mata da hukuncinta, musamman mu da mun ka saba amma a littattafan malaman mu na fiqh wanda muke amfani da su mafi yawanci a ƙasar mu, ba a fiye hada mas'ala da dalilin ta ba ko? In ka ɗebi mafi yawancin littattafan da muke karantawa, kawai hukuncin fiqh ake kawo, ba a kawo maka dalili. To kai a matsayinka na ɗalibin ilimi, to sai ka gwama mas'ala da me dalilin ta min kitabu wa sunna. To ina zaka sami irin wannan? Yace malam zaka same shi a cikin littafan fiqhul hadith. Akwai fiqhul hadith, akwai fiqhu zalla, akwai kuma fiqhul hadith. Littafan fiqhul hadith zaka ce to su wane ne? Yace ka shuruhil mutaqaddimati, kamar shuruh din ya faɗi sharhin hadisi, ya faɗi shuruh na Bukhari, shuruh na Muslim, shuruh na Tirmidhi, Nisa'i, Abu Dawud, Ibn Majah da Muwatta. Duk a baya ya faɗa, za ku karanta an kun zo yadda tsarin karatun hadisi yake. To sai maka ihala, ya maka nuna irin wancan shuruh din da ya faɗa, to su ne shuruh na fiqhul hadith, su ne kutubu fiqhul hadith. Yace amsal, duk da aka baka ba sai baka wannan taɓa kalashi.
Amsal Fath al-Bari, kama Fath al-Bari sharhi na Sahih al-Bukhari ko, wa Nail al-Awtar للشوكاني شي كما شرح المنتقى الأخبار، وإحكام الأحكام بشرح عمدة الأحكام لابن دقيق العيد ونحوها هذا ما كمان تنسى. كما يعينه على ذلك أيضا، كما أبن زي كانت تيما كاماكا gurin haɗa mas'ala da dalilinta daga littafin Allah da sunnar manzo Allah shine me mutala'atu kutubil imamaini, ka dinga yawan leka littafan manyan malamai jagorori guda biyu, sune wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihima, wannan malaman guda biyu. Wa mithlu dhalika, kwatankwacin abin da zai ƙara taimaka maka gurin haɗa kan mas'ala da dalilin ta kitabu wa sunna shine kutubul fiqh allati tu'na bit tadlil wat tarjih wa munaqashati al-akharin, littafan fiqh wanda suke mai da hankali gurin kawo dalili da kuma wato faɗan matsala wacce ke mai rinjaye da wacce ke bata da rinjaye, da kuma tattauna ra'ayin wanda ya saba. Akwai littafan fiqh da sai kawo za su ga maka ra'ayyuka guda kaza, sai kuma a zo a tattauna kowane ra'ayi da dalilinsa, da ƙarshe kuma a ce maka ga rajihi ga marjuhi. Ka gani kai da kanan sai ka ji ka nutsu sosai ka fuskanta. To wayannan littafai ne irin wayannan sai ce maka mithl kwatankwacin al-Mughni li Ibn Qudamah al-Hanbali, wal Majmu' lin-Nawawi ash-Shafi'i, wal Istidhkar li Ibn Abd al-Barr al-Maliki, wal Muhalla li Ibn Hazm wa nahwiha, kamar littafan da malam ya lissafa. Wa yahsunu an yakuna mulimman qadra al-imkan bi madhhab baladihi wa masailihi hatta yumkinuhu tawjihu as-sa'ili bima la yurbiku fahmahu wa yushawwishu fikrahu. Shi ma dai yana da kyau ga mai da'awa ya nace gwargwadon iko gurin fahimtar mazhabin da mutanen garinsa suke kai da matsalolin da wannan mazhabi yake tare da su, hatta yumkinahu, har sai ya samu damar tawjihu sa'il, fuskantar da matambayi, bima la yurbiku fahmahu wa yushawwishu fikrahu, da abin da ba zai ruda masa kai ba ya sa masa waswasi a cikin tunaninsa. Saboda me? Idan ya taso mazhabin da gari ake kai an saba da kaza, to idan ka zo ba da wata amsar in baka yi taka tsantsan ba, ko da ita ce rajiha, ita ce mafi inganci, to in baka yi taka tsantsan ba sai shi kuma ka ruda shi, ko kuma ka haifar da wani abu yanayi mara daɗi. Kamar kwanan an ba da wani labarin wani alƙali ya je waje ne ya yi karatu ƙasashen Laraba, to da ya dawo kuma ya fahimci abubuwa da yawa, kaga ya fahimto mazhabar da ba ta mutanen gari ba. To da ya zo sai aka masa kes na saki uku a kalma ɗaya, auren saki uku a kalma ɗaya. Kaga yanzu fatawa daban, hukuncin kotu daban. Yanzu kana malami kana da fatawa, aka tambaye ka menene hukuncin wanda ya saki uku a kalma ɗaya, zaka faɗa abin da kake ganin shine me rajihi ko kuma shi ma da duba da zuruf, sai ka kalli zuruf. Me ma'anar zuruf? Yanayin da ake ciki ka haifar da balbala. Kamar yadda aka tambaye Ibn Abbas, halil qatil tauba? Mutum ya ce laysa lil qatil tauba. Ya kawo hadisai da ayoyi da suke magana kamar umman yaqtul mu'mina muta'ammidan zuwa ƙarshe. Wani kuma ya zo ya tambaye shi halil qatil tauba, ya ce masa na'am. To da wannan farkon da nabiyyin duk ba san abin da ya faru ba, tunda zuwa suke lokuta daban-daban, amma su almajiransa da suke tare ayya sun san me ya faru. Suka ce ya tambaya ɗaya amsa biyu. Ya ce eh, shi wancan da aka ce masa babu tuba ya ga alama ne a idansa, yana mazure da alama an bata masa rai, so yake ji akwai mafita kai ya faɗa rijiyar da ba zai fito ba. Ka ji mabarnatan da su kafin su barnan ma sai sun yi tambaya, amma mu sai yanzu an yi sai bayan a kafirar sannan suwa zuwa yi tambayar. Kamar kwatankwacin wancan da zo yana neman manzo Allah ya masa izini ya je ya zina. Kaga ba wai sai mutum ya faɗa cikin rijiyar abin ba. Su sun fahimci wala illa an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Shi wannan ya san haram ne, ya san cewa lallai kisa haram ne, amma in an fada za a fito ko ba za a fito ba, shine abin da yake tunani. To haka wannan zuruf ke kenan da ya ce masa babu tuba, yana tunanin hasashe yake yi lalle wannan in aka ba shi dama zuwa zai ya kisa. To haka me mai fatawa sai ya lura mai fata wannan tasa za ta haifar. Eh, ba wai ka gamsu kaza shine daidai ba. Ba wanda zai ce Ibn Abbas radiyallahu anhu ma bai fahimci cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ba wanda zai fahimci wannan. Amma mai fatawar za ta haifar ko to sai ka san me za ka yi a gurin.
To shi kuma wancan ya ce ya ga alamar cewa nadama yayi kisan ne ya shiga uku ya lalace. Wa shuru'u tawbati annadamu ala ma fata, nadama ta bai tabbata a gare shi. To zaka zo ka ce masa ba tuba, shi kuma zai tura ka irin na wancan mai 99. Kaga shi ma sai an duba.
To malam, duba da su waɗannan mutanen suna da fikira.
Bari mu dire, bari mu dire. Aha, to kaga wannan zuruf din kenan, shi wannan da aka zo masa. To yanzu idan ka zo ka ba da fatawa, shi ma irin wannan muke magana. Sai in ka zaka ba da fatawa sai ka duba zuruf. Da haka to yanzu maganar da aka zo masa alƙali, an zo masa da saki uku a kalma ɗaya, yana matsayin alƙali. Yanzu in ka je kotu mu gaba ɗaya, saki uku a kalma ɗaya saki nawa ne?
Saki uku ne.
Saki uku ne. Saboda malikiya ke practicing a me? A kotunan. To shi da ya zo sai ya ba da fatawa, wanda ke ba mu labari ce sai ya ba da fatawa cewa saki uku nan saki ɗaya ne. A fahimta sa, bana magana yanzu akan wanne ne rajihi, wanne ne marjuhi. Kawai na gaya maka dai abin da ke biyo baya wani lokaci in baka duba zuruf ba da abin da zai biyo baya. Da ya je kaga yana ganin me ya tseratar da auren ko ka lalata aure, ba ma san yawan zaurawa, ba wanda yake so. Barna kala kala tana biyo baya, ga rayuwar yara ta shiga uku ta lalace, ga abubuwa da yawa. To amma shi bai duba kuma me tunanin musamman ƙauye. In a birni ne an saba jin fatawoyi kala kala irin wani. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu. Ka gani? To jahilci yayi katutu a ƙauye. Da ya ba da wannan fatawa, su kawai sun riga sun saba saki uku, an yi saki uku, wal iyaz billah. Ai zaman waje ko suke yi, zaman dandi suke yi, wannan kawai karuwanci ne. Da daddare suka tattara makamai da waye har da masu fetur, za a je a ƙone su, sun yi radda. Kaga da an ƙone su ya janyo? Shi janyo. To shi yasa lokacin ake dudduba sai ka san mazhabin mutan garin. To in ka tashi bayani sai ka duba shi wannan mai tambayar, ka san maza, in ka san mazhabin garin, idan fatawar da zaka bayar ta yi daidai shikenan fa biya wa ni'mat. Za ka tarar da mu je mu ko? Ai ba komai ne na kowace mazhaba yake marjuhi ba. Wani abin rajihi ne ko wani abin marjuhi ne. To in ka duba wani rajihi ne shikenan sai ka bayar da ta kai sai. Idan kuma ka duba cewa fatawar da zaka bayar ta saba wa mazhabin mutanen garin, kaga kenan shi wannan mai tambayar taka ya taso akan wani abu sabanin abin da zaka faɗa masa yanzu. To sai ka san yadda zaka yi bayani da shimfiɗa yadda zaka rage abin da zai biyo baya. An gane? Yadda shi ma ba zai ruɗe ba, ba zai kicime ba. Akalla dai ka kawo masa cewa ana cewa kaza, to shi ma kaza ɗin nan ga dalilin sa, ga hukuncin sa, ga hukuncin sa, amma kuma kaza ɗin nan shi yafi saboda kaza da kaza da kaza, ga baka sa masa rudani ba. Amma da ka ba shi haka zai ce to kuma wani ya ce kaza, to ce kai da Allah rabu da shi. To ya zaka rabu da shi? Kai ka ce Allah ya ce, shi ma ya ce Allah ya ce, shi kuma yana ami, ya zai gane wanne Allah ya ce a ciki? Ko ba haka ba ne? Wataƙila ya kaji hadisi, shi ma ya ka jawo hadisi, to ya zai gane a ciki? To dole sai ka lura da wannan. Ma'ana yake cewa walaysa yalzamuhu, ko nan muke?
Kama yajibu.
Kama yajibu ala da'iyati, kama yanda wajibi ne akan mai da'awa an ya'khudha min ilmi usul al-fiqh ma yumkinuhu fahmu aqwali al-ulama'i wa tawjihatihim wa ta'lilatihim. Kama yanda ya wajaba akan mai da'awa ya riki wani kaso daga cikin usul fiqh daidai gwargwadon abin da zai taimaka masa gurin fahimtar maganganun malamai da nusar wasu, shiryar wasu, da kuma kafa dalilansu, yadda malamai sai kafa dalili. Kowane ilimi da kowane fanni yana da mistalah, terminologies ɗinsa ko logic irin na wannan fannin. Yanzu idan likitoci suka yi rubutu, in baka shafa harkar likitanci ba da wuya ka fahimta, saboda nasu ne wannan. Amma kai ma da ka karanta fannin, to da an koya maka ya ake a fahimci wannan. To haka shi ma an ka zo kana magana usulul fiqh, malaman addini suna wasu maganganu da wasu alfaz da in baka da usulul fiqh ba za ka gane ina aka dosa ba. An gane? Ai ko yanzu ko misali in kuka samu rukunin abokai, misali a ce sun kai su biyar ko wani abu makamancin haka, suka daɗe tare, in dai sun daɗe tare to sai ka samu akwai wasu kalmomi da su kaɗai suke gane abinsu. In kai na shida ka zo ba za ka gane ba, sai sun ma bayani, ko ba ka ba ne? Hakan ka je wani garin kana matsayin bahaushe, sai ka ɗan kwan biyu kafin ka gane wasu mustalahat da suke gudanawa a garin. Ko wataƙila ma ka faɗi wata kalmar ko a faɗa ma wata kalmar ka fahimce ta rigingine saboda kai a lugar garin ku kaza ake cewa. Wani ya je Sokoto, shikenan sai ga an ba da kuɗi a siyo toka. Su toka suke cewa ko? A ce kai yaro je ka siyo min toka. Ya ce yanzu a garin nan toka ma sai an siya, saboda Allah mu yanzu a Kano wa zai sai maka da toka ga ta ka. To me ake nufi da toka a can? Sabulu. Sabulu ake nufi.
Ka gani? To kalmomi ba wai yanda kake ganin kalma haka take ko ina ba. Akwai bambance bambance. In kana karanta asbab ikhtilaf ulama za ga irin wannan da yawa. Ka kuwa Qur'ani waja sayyaratun, kai kana karanta Larabci ana ce maka sayyara me mota, zaka ce waja sayyaratun, kace kai ashe technology ya daɗe a duniya. Kai sayyara tun zamanin Annabi Yusuf.
Gaskiya ne.
Aka sayyara can daban, sayyara nan daban. To da kalmomi suna ɗaukan ma'anoni da yawa. To kowane ilimi zaka shiga sai ka shige shi ta ƙofa. In kai masa haure ba za ka gano wannan abubuwan ba. Shi ne ma nake cewa ka riƙi wani abu daga cikin usulul fiqh wanda zai taimaka maka gurin fahimtar ya malamai suke maganganun su, ya suke fuskantar wasu, kuma ya suke kafa dalilan su. Walaysa yalzamu an yadrusa al-mutawwalat, ya ce amma ba dole ba ne sai karanta manya manyan littafai, dogayen littafai a cikin wannan. Fa inna zalika sha'nul mutakhassisin. A'a, wannan al'amari ne da ya shafi wanda suke da speciality, suke karanta ilimin usul fiqh ko fiqh shi kadai. Amma kai da kake ɗiba a nan wani abu, ka ɗauki wani abu a nan, ka ɗauki wani abu a nan, kaga ba in ka ce ta usul fiqh kuma sauran abubuwan sai kai musu gibi. Yake cewa bal hasbuhu an yadrusa ba'd al-mukhtasarat fi hadha al-fan. Yace a'a, ya isa ya karanta wasu takaitattun littattafai a wannan fanni. Wa yulimma bi maqasidiha, kuma a karanta wannan din ma ya maida hankali sosai a bisa me ake nufi, ina aka dosa, ba kalmomin kawai ba, maqasid, ma'anonin me ake nufi. Suna cewa al'ibratu bil maqasid wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Abin lura shine ko yaushe me ake nufi, ba kalmomin da aka yi amfani da su kurin bayani ba. Za ga wani lokaci an kawo kalma 10 ko 5 ko makamantansu, amma duk dai kalmomin nan gaba ɗaya suna nufin ma'ana guda ɗaya. Idan baka yi wasa ba sai ka zata maganganu ne masu yawa, amma magana ce guda guda ɗaya aka yi. Ina fata an gane. To shi ya ce to ya mai da hankali gurin meye manufofin maganganunsu, kuma littattafan da zai karanta ba baka haka ba. Bayan ya gaya maka ga tsarin yadda za ka yi karatun, ga iya gwargwadon abin da kake buƙata a matsayin ka na mai da'awa. Kai wannan littafi ma Allah saka mana da alkhairi. Duk fannonin aka ringa ɗauka yana cewa ga iya abin da kake buƙata, ga tsarin yadda za ka karanta, kuma ga littattafan da in kana buƙata ga su za a karanta maka. Ga ai wannan fa'idarsa da yawa. Allah ya kara albarkar rayuwa, mu ma ya kara mana. Yace misal waraqat al-Juwayni wa shuruhiha, kamar littafin al-Waraqat na usul fiqh na Juwayni da kuma sharhohin da aka wa littafin, wa kitab usul fiqh li Abd al-Wahhab Khallaf, wa taysir ilm usul al-fiqh li Sheikh Abdullah al-Judai', fa huwa mukhtasar matin. Malam kamar ya recommending din wannan ko yake ce maka na ƙarshen nan a taƙaice yake kuma yana da ƙwarin gaske, wato ba dama. Kaga kamar yana ce maka ka riƙe na ƙarshen nan dai sosai. Yace wa tatmiman li hadha al-bab, har yanzu a babin fiqhu ya ce ba a kammala ba, dan a kammala din yajibu alaihi an yutali'a shay'an min tarikh at-tashri' al-islami. Ya wajaba kan mai da'awa ya leƙa ya samu masaniya akan wani abu na tarihin yadda dokokin addinin musulunci suka samu asali, shine at-tashri' al-islami. Yanzu kai ka san giya haramun ce, to amma tun tala tala tun zuwa addinin musulunci take haram, ko kuma sai da aka bi matakai? Sallah ka san guda biyar ce, tun zuwa addinin musulunci sallah biyar ce, ko an bi matakai? Ka gane azumin Ramadan wajibi ne ko? To tun zuwan addinin musulunci ake Ramadan, ko sai bayan tsawon lokaci? Duk wannan tarihu tashri'ul Islami zai baka. Kana ganin sallah da kake yi ya aka yi tun asali, kaza da kake yi ya aka yi tun asali, li'ani ya yi samu asali, haka duk wayan abubuwan in kana neman su ka me tarihin tashri'u ta ga wannan ma zai ƙara buɗa maka wani babi na me na fahimtar addinin musulunci. To shine sai malam nan ma malam bai baka haka ba, sai ya ce maka wa yakfihi, me zaka buƙata a ciki? Yace wa yakfihi mutala'atul mukhtasarat fihi, shi ma ka samu matakaitan littattafai matsakaita a ciki. Aidan mithlu tarikh at-tashri' al-islami lil Khadri, kamar ka ce to kamar wanne? Sai ce kamar wannan tarikh at-tashri' al-islami lil Khadri. Yace wa tarikh al-fiqh al-islami للشيخ عمر الأشقر، وخلاصة تاريخ التشريع الإسلامي لخلاف. Yace to wa in alat bihi al-himmatu falyutali' kitaba al-fikr as-sami fi tarikh al-fiqh al-islami. Yace idan kuma himmarka ta ɗaukaka, in ka sami himma babba, to sai ka duba wannan littafin na ƙarshe. Ga shi ma kamar yana nuna maka cewa lalle ka duba wannan littafin na ƙarshe in kana da himma. In ba ka da himma kuma shikenan wancan ma sun ishe ka. To wannan ɓangaren fiqh da usul fiqh kenan. Yace khamisan, abu na biyar, at-tarikh, harkar tarihi shi karan kansa.
Yace yahtaju da'iyatu ila at-tarikh li'iddati umurin. Mai da'awa yana buƙatar tarihi saboda abubuwa masu yawa. Daga ciki akwai annahu yuwassi'u afaqahu wa yutli'ahu ala ahwal al-umami wa tawarikh ar-rijali wa taqallubat al-ayyam. Saboda shi tarihi yana buɗa maka ƙwaƙwalwa, ba ka zama mai tsukakke ƙwaƙwalwa ba.
Gaskiya ne.
Yana buɗa maka ƙwaƙwalwa kuma yana sa ka leƙo halayen al'ummatai da suka gabata da tarihin mazajen gaske ko? Rijal ana nufin mazajen gaske, ba kowane ruwa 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 ba ke rubuta tarihinsa ba. Wannan ka ce aka rubuta tarihinsa ko ya shekara 180, me za ka rubuta in ba bacci da gulma ba da yi da mutane akan titi ko? To wani sai aure da saki shikenan abin da za ka ƙara ciki. To me za ku kwafa a cikin wannan? Kowa ma ya iya. Wa zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yalhihimul amal. Wannan aiki ne mutum yana yi, dabba tana yi ko? Ƙwari duk ana yi wannan. Kai ka aura, ka aura, ka ci, ka sha, shikenan ka zauna kai ta hira. To waye bai wannan? To in an ce rijal ana nufin mazajen gaske. Eh, min almu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alai rijalun la tulhihim tijara wa ja'a min asl Madinati rajulun. Haka irin wannan mazajen ake nufi, mazajen gaske. To ya ce to shi tarihi yana nuna maka tarihinsu. In ba daban tarihi ba, da ba za ka zo karanta tarihin Ibn Taymiyyah daga farko har ƙarshe. Tarihi kamar past question papers ne, musamman ga matashi. Ko in kana so ka jaraba, kana kama past question paper ka ta fama practicing akai, dan jaraba ta zo ka same ta cikin sauƙi kuma ka samu result mai kyau. Ko nan baka past question paper kana guda yanzu ga kwaranka, shin ka shirya ko baka shirya ba? Amma ka ce ba za ka ga kwaran nan naka ba sai jaraba ta zo, za a iya samun matsala. Amma ka yi ɗaya, ka yi sai ka goge, jira ma kake kawai jaraba ta zo. To haka aka samu wanda yake da ƙananan shekaru ana ba shi tarihin irin su Imam Bukhari, irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, manya-manyan mutane wanda sai gwagwarmaya mai kyau a rayuwa. To sai ga cewa shi ma wannan abin ya shiga tsaronsa, shi ma insha Allah sai ya zama kaza, shi ma insha Allah sai ya zama kaza. In kuma ana sa masa fina-finai na wasu 'yan daba da 'yan fashi da 'yan kidnappers, su ma zai shiga zuciyarsa sai ya gwada. To hanyoyin guda biyu ne. Shi yasa nake cewa yana da kyau mu ringa yawan rubutu. Ba mu da rubutu ma. Yanzu yawan 'yan daba da ake samu, na faɗa jiya ko a wani aji daga cikin da muka zo wannan gaba, ya ci a ce mutanen mu ni dai na san wallahi iya 'yan daban da na san sun yi tashi sun mutu, ba zan iya tuno adadin su ba. Suna da yawa fitattun 'yan daba daga kowa da suka yi tashin su. Kai da wuya ma ga ɗan daba in dai ya gawurta ya shahara, da wuya shekara 5 yana dabar. Ko dai a kashe shi ta ɓangaren 'yan daba 'yan uwansa, ko kuma hukuma ta kame shi, ko kuma ya tuba ya gudu.
Gaskiya ne. Kame shi. Ƙwarai.
Da wuya ga ya wuce shekara 5. To da a ce tarihin irin wayannan miyagun 'yan daban da suka yi shu'ura sosai ana rubucewa, da wani an ga sun fara gigi sai a tattara su sai a ba su tarihin irin wayannan. Ko zai ga me, zai ga a ƙarshen dai ƙarshen sa tsaye daga cikin wayannan. Haka su ma karuwai. Yanzu karuwai da suka yi mutuwa wulaƙanci suna da yawa ko? Kafin administration na shekaru, ai unguwannin da ma da cike yake da gidajen karuwai. Ba na manta akwai wata da ta taɓa rasuwa kusan haka, sai bayan ta fara ruɓewa aka ɗauko ta. To duk irin wannan za ga abubuwa ne da ana sawa mutane ko yara masu sha'awar su je shiga fina-finai su waye, da za a kawo musu tarihin wanda ta fara da yadda ta ƙare da abin da ya faru, a rubuta mata na hakika ta gani. To daga na gaba in ji bawo shi ake ganin zarafin ruwa, kana ganin wani shiga nutse ba za ka ce kai ma bari ka je ka gwada ba, a'a sai ka je barka saba kai kwana. To shi yasa ake son karanta tarihi. Wannan tarihi yana ƙara maka buɗa ma ƙwaƙwalwa. In da kana da ƙwantatacciya ga cewa akwai alternatives da yawa. Idan ana sukan kana jin haushi kamar zaka mutu, Allah sai ce maka fasbir kama sabara. Wai wa ake gaya wannan ne?
Sallallahu alaihi.
Ka gani? Wa sahabbai annabi ake faɗa fasbir kama sabara ulul azmi min rusul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ake faɗa. Ka gani? Manzo Allah zo ce sahabban ku yi haƙuri sabran ali yasir ko? Da ga sanin ya faɗa ɗaya cikin sahabbai an kasance ana zuwa da wani daga cikin wanda suka gabace ku masu imani a ɗora zarto a kansa sai an dire. Duk ana tuna musu me past question paper. Eh, cewa gashi fa yanda abin yake, sai ka ji ka ƙara samun ƙwari. Amma ba daga ba kocin naka ya muntsine ka sai ka tsorata. Amma ga ya maka cewa ana sa zarto sai ka ji cewa cin naka yana muntsine kana ƙara bajewa a ƙasa. Ko kana ƙara zama dura.
Amma wannan ai ya kamata kuma na hankali ya koma kai da a rubuta a ɗan.
A ai kai zaka faɗa shine ma'ana a faɗa a nan. Kai ka cicciɓo wancan cicciɓo sai ai. Yanzu in kai rubutu irin wannan, kai rubutu akan inda baka samu malami ya kai masa, ka samu wanda yake harka, in ka tashi ka samu malamin addini ya duba, Misali ka samu wani masanin security ko ya duba wani mai unguwa misali yadda yana samun kisa-kisai a ji haka dai haka yan kwamitin unguwa wanda suke zagaya duk wanda zaka sami information da yawa a gurinsu. To da ƙarshe sai a tace.
Da za a riƙa project akan haka ma wallahi.
Ana wasu project ne na jami'a ne na tsorata da shi saboda za a yi muhimmin project amma sai a kime.
Sai a ajiye shi.
Haka zaka zo ka rubutu mai kyau gaba ɗaya a recommending ɗinsa da internal da external examiners gaba ɗaya su recommending, amma sai a kimi a cikin library, mutan gari ba su san an yi ba.
Ƙwarai.
Ka gani? To amma kai yanzu kana daga inda kake, wata kana da masallaci, kana da makaranta, an kai littafi a yanzu ba bismillah masha Allah ba ɗaya daga cikin littafin da ake karanta, kaga wannan na Dr. Muhammad Sani ne ko gashi ya zo ana karantawa, ga ɗayan na Dr. Abdullah Muhammad Gezo shi ma ana karantawa, saboda akwai ba wai kawai dan an yi project an ji an kime shi ba. Irin wannan an yi a matsayin project ba matsala shi ma. Kuma shi ma masu project din ya kamata mu samu idea cewa an kai rubutu na project aka je a kime shi, kai ƙoƙari kai dabara, kuma tunda naka ne ba wanda zai ce maka a'a, ka fito da shi kuma a kuma bugawa don mutane su amfana, musamman abin da yake dai mutane suna da buƙata sosai. Wannan na taimakawa. Yace wa taqallubatul ayyam, da caccanjawar ranaku, yawmun laka wa yawmun wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Eh, daga ruwan sanya kuma ruwan zafi, daman wani ya kuɗi ya talauce, wani kuma ya talauce ya kuɗi. Haka wani yana talakansa fitik ya zama mai mulki, wani kuma mai mulki ya baro ya yi ƙasa ko ya zama foma abubuwa honorable ba naira da ana samu. To ba abin da ba a samu. Wani gidansu da gagarumin malamai ne, amma dama mai gidan ne mai ilimi sai ya rasu, shi su kuma suka zama tantiran jahilai ba su yi ba. Wani kuma gidansu wato jahilai ne na anuna wa sarki kan man tilka in ji gara daga sun suka ce kan man tilka shine yahsabuhumul jahilu aghniya. To amma kuma sai ya zo yayi ilimi ya zama fitacce a harkar ilimi, yukhrijul hayya wa yukhrijul mayyita, haka Allah subhanahu wataala yake. To duk wani caccanjawa ba zai baka mamaki ba, dan da yawa ko daɗe in ji bahaushe zai ga daɗau. Duk wanda ya shekaru da yawa zaka abubuwa ba sa bashi mamaki kamar da suke baka. Me yasa? Ya ga irinsu da yawa, ba for the first time yake gani ba, kuma ya san dalilan wasu. Shi sa ake so ka ringa shawara da magabata, saboda watakila abin da zaka fada cikin yanzu su sun yi irinsa so tari. Amma yanzu da muke magana first question paper ko, kaga duk wannan ce. To idan kana karanta tarihi kai ma ko da baka daɗe ba, zaka samu wato kamar ka ɗebo dubunnan shekaru ne ko ɗaruruwan shekaru ka ƙara akan naka experiences ɗin da ake nema, kai ma ka yi ginin ta hanyar mai karatu. يقرأ التاريخ إذ فيه عبر ضل قوم ليس يدرون الخبر. Suna cewa mallam to ai ba a goge ki ba.
Ba gogewa.
Kafin ya gama gogewa ya ce annahu asdaqu shahidin ala ma yad'u ilayhi ad-din min qiyamin wa mafahima tatajalla fihi aqibatu al-iman wat taqwa wa nihayatu al-kufri wal fujur. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Yace saboda shi tarihi shine mafi gaskiyar shaida da zai nuna maka abin da addini yake kira zuwa gare shi na halaye na girma da arziki, da wata fahimta da take bayyana ta hanyar ganin ƙarshen masu imani da taƙawa da kuma ƙarshen kafirai da fajirai. Shi ne dai wancan abin da muke kwatance zuwa gare shi cewa me a ringa rubutu ko akan yan daba da masu miyagun halaye, kowanne ka ga ƙarshensa, gashi nan hotonsa ka gani, kai in ka ɗauko hanya sai a ce maka to hanyar nan fa in ƙarshe za ta kai ka ga inda za ta kai ka, in za ka kauce sai ka kauce. To shine sai Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Haka ya buɗe ayar, ya buɗe surar kai da kuma can ƙarshe laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, haka aka rufe mai ƙarshe ƙarshen surar. Yace ma kana hadithan yuftara, ba shafa labari shuni ba ne ko ana so ne masu hankali su ɗauki izina su hankalta. Shine ya ce man lam yu'id tarikh fi sadri lam yadri ulwa al-haysh min lam yadri ulwa al-aish min murri. Man lam ya'i tarikh fi sadrihi lam yadri hul Wal aish min murrihi wa man wa'a tarikh fi sadrihi أضاف أعمارا إلى عمره. To a bar rubutun mu karasa karatu.
No.
Ai shi sa aka rubuta ko? To kaga shi sa kissosin Qur'ani gaba ɗaya, kowace kissa a duniya sun ce tana da rukuni guda huɗu. Kowace kissa tana da rukuni guda nawa? Guda huɗu. Na farko akwai almakan, na biyu akwai azzaman, na uku akwai al-ashkhas, na huɗu akwai al-ahdath. Kowace kissa ta duniya tana da wannan abubuwan guda huɗu. A daina rubutu Muhammad, a fuskanci abin da ake faɗa. Akwai inda abin ya faru, akwai lokacin da abin ya faru, akwai wanda abin ya faru gare su, akwai kuma abubuwan da suka faru.
Suka faru.
Kowace kissa. To ana magana tarihi haka ake duba, amma Qur'ani sai ya saba wa haka. Shi a gaba ɗaya hudun wanda ake da ibra, darasin lesson ɗin yake ciki shi zai faɗa. Wanda lesson yake ciki shi zai me? Shi zai faɗa. In gurin akwai lesson a ciki sai faɗa maka guri kaza ne. Idan babu lesson a ciki kawai shikenan sai a share wa magana guri. Idan lokacin akwai lesson a ciki sai a faɗa maka. Idan babu sai a share masa. Haka idan mutumin da abin ya faru gare shi akwai lesson a ciki sai a ce maka wane ne. Idan babu sai a share. Haka shi ma hadasin, shi kuma hadasi dama shi ne ibrar take kansa. Kaga shi dole za a faɗi menene shi. To shi sa Qur'ani da ya ce maka misali waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a. A'a, Qur'ani ka ce mana min aqsal Madinati da gurin an faɗa mana. Kuma yas'a yanayin tafiyar sama an faɗa maka. Ba wai lako lako yake ba, a yas'a sa'ayi yake yi, fofoci gudu sauri sauri yake yi. To amma shi fa ya sunansa rajul. Sai na ran Qur'ani me yake so a nuna maka? Me ice? Qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin, ittabi'u al-mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun zuwa ƙarshe. Kaga me point din da ake so ka je kai kenan, to sai ka koma kana cewa to a'a shi wannan wani mutum ne, ina ruwanka da wannan? Ga izinin da ake so a dora ka akai. To shi yasa sai Allah da ya gama suratu Yusuf, kamar yadda wasu da suka taɓe suke cewa wai sura ce da take nuna soyayya, kamar wata shine asalin masu drama suna cewa asalin drama kenan ko? Ba haka masu fatawa suka ta yi ba? Asalin ai wasan kwaikwayo ai waƙa. Tun farko sai ya ce maka nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Can ƙarshe kuma ya ce maka laqad kana fi qasasihim ibra. Abin da ake so ka duba kenan ibra, izina zaka ɗauka a ciki. Yace anna tarikh na gaba na uku, anna tarikh kaseeran ma yu'inu ala fahmi alwaqi'. Tarihi su tarihi yana taimakawa a fahimci reality, abin da ake ciki, waqi'i. Wa qala alladhina la ya'lamuna, wanda ba su da ilimi suke cewa laula yukallimuna Allah, me zai hana Allah ya mana magana da kansa, aw ta'tina aya, ko kuma ka mana wata mu'jiza gagaruma. Allah ce kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Wannan abin da suka faɗa haka wanda suka zo kafin su suka faɗa. Me yasa suka maimaita gidan jiya, suka maimaita aji? Jahilcin su. Tunda farko an ce maka qala alladhina la, da sun san tarihi da ba su maimaita wannan ba.
Gaskiya ne.
Tashabahat qulubuhum, zakatan nasu sun iri ɗaya ne. Allah ya ce qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, duk masu yaqini dai an bayyana musu ayoyi warware sai su gani su ɗauka. Wa yajibu ala da'iyati mura'ati dawabit fi majal al-qira'ati fi at-tarikh. Ya wajaba ga mai da'awa ya lura da wasu formuloli da wasu ka'idodi da ake amfani da su gurin karatun tarihi. Ba haka kawai zaka je ka fara karatun tarihi ba, kowane tarkace ka tarkace ko cewa za ka karanta matsayin tarihi. A akwai wasu formuloli da ka'idodi da ake amfani da su. Barka ji su. Na farko, Allah ya ja'ala akbar hammihi wa'a juz'iyyat at-tarikh wa tafasilihi. Kai ya maida mafi girman muhimmancin sa, mafi girman damuwarsa shine igano daki ɗakin ɓangarorin tarihin da kuma tafasil, ya me ya faru daki daki, ya aka yi. Ashabul Kahfi suna da kare, to wani irin launi ne da karen? To in ka san launin karen me zai faru? Baki ne ko fari ne ko me? To sai me ka sani? Jirgin ruwan Annabi Nuhu da wani irin itace aka yi ta? Jan katako ko farin katako? To in ka sani sai me? Duk babu. Ka gani? To duk irin wannan ka ringa tambayar ta kwakwafi na juz'iyyat tarikh duk ba shine muhimmi ma. Ce to in ka mai da hankalinka kan wannan, fa hadha la yumkinu hasruhu, wannan ba zai yiwu ka iya tattara shi ba. Walau amkana, koma da yayi ka iya tattarawar, lakanat fa'idatuhu bin nisbati ila da'iyati qalila, da ya zama fa'idarsa ba ta da yawa a gurin mai da'awa. Abin da ya fi shi muhimmanci yana da yawa a harkar rayuwa gaba ɗaya. Fiqhul awlawiyat ne abin da yake mafi muhim in kana so ka ci gaba a harkar rayuwa kaf, sai kana da fiqhul awlawiyat, saboda abubuwan yi da yawa in kawai gari da yawa, abubuwan yi da yawa, kuma ba zai yi ka yi su gaba ɗaya ba. To dole sai ka zaɓi me al-aham thumma al-aham, mafi mahimmanci sai mai biye masa gurin mahimmanci ne da gwargwadon lokacin ka. Amma ka ɗauki wanda ba shi ma da mahimmanci ka ce za ka mai da hankali a kansa, a sai ce something is wrong somewhere ko? Eh, akwai matsala a wani gudun da yake. Na'am, ya ce to walau amkana lakanat fa'idatuhu bin nisbati ila da'iyati qalila, ko da yana da fa'idan ma, ko da yayi kai an iya tattarawa, to fa'idarsa a gurin mai da'awa ba ta da yawa. Wa innamal hadatu indahu min at-tarikh ad-durus wal 'ibar. Abin da ake buƙata a tarihi shine darsussuka da izina. Ka gani? Wa man wa'a at-tarikh fi sadrihi adafa a'maran ila umrihi. Iqra'u at-tarikh idh fihi 'ibar. Iqra' at-tarikh, karanta tarihi, idh fihi al-'ibar, saboda akwai izina, akwai ganin da na gaba ake ganin zurfin ruwa, akwai gani da wani a cikin tarihi. Yace to dalla qaumun laysa yadruna al-khabar. Duk wanda ba su da masaniya kan tarihi za su bata. Wanda ba shi da masaniya kan mai tarihi zai bata, saboda zai ta maimaita kuskuren jiya.
Gaskiya ne.
Bai kuma kamata ga mai hankali ya ringa maimaita kuskuren da an riga an yi shi ba. Eh, shi sa rayuwa a yanzu ta fita da daɗi. Me yasa? Idan aka samu wani ya kawo wata hikima sai a riƙe. To kafin shi wannan hikimar ta zo an sha wahala. Ko? Bayan ta zo kuma shikenan wannan maganin Allah ya magance wannan abin ta hannunsa. Wani ya zo sai ya ƙara, wani ya zo sai ya ƙara. Yanzu kai ɗin nan kafi sarakuna da yawa a dajin daɗi. Saboda gidan kana da fanka. Da sai dai wani gardi ya zage ita maka haka. Wai kai sarki. Ko? Yanzu takalma nawa kake sawa? Da can fa babu takalmi ba. Haka ake yawo da kafa. Kafin takalmajin takalmi ya zo, an ce wani sarki ne ya doguwar tafiya. Da sai doguwar tafiya suka tattaka kaya ne da waye da waye saboda tumbatsa sarautarsa. Sai ya ce waziri, ya ce kai, abin nan ba zai yi haka ba. Ya ce in muka dawo zan sa in an tashi wata tafiyar zan sa a shimfiɗa min fatu daga garina har inda zan je.
Ya riƙa taka.
Saboda wannan take-take da aka yi kafa ta lalace haka. Sai waziri ce wannan hikima ce babba. Ya kamata ya ce amma haka haka za a ci fatu da yawa. Kamata ya kowa a yanka masa fatar daidai kafarsa.
Kawai. Kowa wanda zai
Kowa ya sai ya daure. Aka yanka maka daidai kafa ka daure ya gaba sai an ta jera fatu a gaba ba. To shi kira idea takalmi ta zo. Yanzu wancan ya fi ka sarauta, kai kuma ka fi shi jin daɗi. Ko ba ka ba ne? To haka hikimomi da yawa in ka ce ba za ka karɓi zamani ba da wani abu da ya zo yanzu da yawa ba mutane sai su ce wai shi ba zai kaza ba. Da zamani ya zo da shi ko wanda ba haramun ba. Shi ba zai kaza ba sai kuma gaba duniya ta bashi a baya.
Dole ne.
Kuma tunaninsa ma sai an bashi me? Sai an bashi a baya. To shine amfanin karanta baya da kuma kaucewa me abin da zai fara gaba. Sai ka san jiya yau ɗinka ta yi kyau kuma ka san wani planning za ka yi wa gobe. Na'am. To wannan kenan. Yace na biyu an yi hatamma bisiyarin rijal da muke magana ko? Lalle ya damu da karanta tarihin gwarazan mazaje wa mawaqifil abtal da kuma wata bajinta da sadaukai suka gabatar a fi usulit tarikh al-islami a zamanna na tarihin musulunci, litakuna misalan hayyan natiqan bi a'malihi, dan wannan ya kasance misali ne rayayye mai magana ta hanyar ayyukansa, mulhiman shattal ibar liman yatadabbar an thiqatin mimman kana lahu qalbun aw alqa sam' wanda yake kimsa masa Izina iri-iri ga wanda yake tunani mai zurfi a kansu, an thiqatin, zai yi abin cikin nutsuwa da gamsuwa, amma mimman kana lahu qalbun aw alqa sam'a, wanda yake da zuciya mai aiki kuma yake da sauraro mai amfani.
Na.
Na uku, an gane wannan na biyun ko? Na uku, an yi hatama bi rabtil hawadisi wal waqa'i khususan fi tarikhina al-islami bi asbabiha wa ilaliha al-ma'nawiyyah wal akhlaqiyya. Lallai mai da'awa in ya tashi karatun tarihi, abinda zai kuma damuwa da shi shine ya ringa hada alhawadith, abubuwan da suka faru, wal waqa'i, abubuwan da suka faru su ma ko haditha da waqi', abubuwan da suka faru ya hada su ya gwama su, khususan fi tarihin al-islami, musamman a tarihin na musulunci, hada su da me? Bi asbabiha, da sababban su, wa ilaliha, da dalilan su, al-ma'nawiyya, wanda suke na ma'ana ne, wal akhlaqiyya, da kuma na halaye. Kamar me ake nufi? Suna cewa ya lal ajab nafsu tarab urifa sabab batal al ajab, idza urifa sabab batal al ajab. Wannan karin magana ne na Laraba. Duk lokacin da aka san sababin abu sai mamaki ya kauce.
Gaskiya ne.
Kawai kuna muna zaune sai a ga wani ya zo, ko da ke ba za a misali da mara ga Malam Gazali ba, sai ya ce ashe haushin sa nake ji, sai nake amare shi, ba so nake amare ka Malam Gazali. Kawai dai misali wani ya zo ya duba anan, kawai kalli Malam Gazali sai ya ɗauki naira miliyan 1 sai ya bashi, ya ce kai kaɗai, ban ce ka ba kowa ba, sai ya fice. Kaga ai duk abin zai ba mu mamaki. To me yasa sai Malam Gazali kawai? Me yasa kuma kai ya ba kowa? Tambayoyi za a yi ta yi, amma da za a koma tambaye shi wancan bawan Allah me dalili, sai ce ai watakila can kakansa nawa yana bi na miliyan 1, to shi na ganin in na zo na bashi, kaga in aka tafi aka kowa ya ɗauka kyauta ce, zai ce to ai mu muna zaune aka ba mu, ai ladan ganin ido.
Daga baya ya yi bayani kenan.
Amma wannan dukiya ce da ike bi, gashi na aka da masa da abas. Kaga bayani ne. Wato dai in dai ka san sababin abu, mamaki yana kaucewa.
Gaskiya ne.
Saboda wani abin in baka san dalilinsa ba za ka kanka zai daure. Kamar ka ajiye ba a cikin ɗakin ka zo ka tarar babu. Ka san babu, amma me dalilin rashin sa baka sani ba. To kanka zai daure sai har lokacin da ka san me dalilin da ya kama maka wannan abin, ya sa wannan abin a cikin ɗakin ka babu. To shi yasa ake so a haɗa sababi da wato abubuwan da suka faru da dalilansu. Saboda abin da ya faru na abu in ka haɗa shi da dalilin sai yana taimaka maka gurin fahimtar sa sosai. Shi yasa ko a Qur'ani ba a so ka ringa fassara ba tare da ka san asbabun nuzul ba. Ka gani? In ba ka ba za ka yi fassara ba daidai ba. Shi yasa wani daga cikin sahabbai ya karanta laysa alladhina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Duk wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira ba su da laifi duk abin da suka ci. Matukar dai sun yi imani sun yi takawa. Sun kuma imani sun yi takawa. Kawai sai dai fara shan giyarsa. Eh, kowa ba mai inkarin cewa in ka kalli doron ayar laysa 'alal ladina amanu wa amilus salihati junah fi ma ta'imu, ba laifi akan masu imani da aiki na gari fi ma ta'imu, a duk abin da suka ci, da sharɗi idza mattaqaw, mataka sun yi takawa, wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahi yuhibbul muslimin. Ba wanda yake inkari shi yana cikin wanda suka bajinta addinin musulunci. Da aka kawo shi gurin Sayyidina Umar, ya ce to ka sha giya? Ce na sha. Me dalili? Yace gashi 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 gashi. Sai aka ce ana nufin bayan an haramta shan giya sai aka ringa sai wasu kan cewa to wanda suka rasu suna shan giya kafin a haramta ba ko ya za a yi da su?
Ta.
Amma ba kai yanzu da kake nan aka haramta ba.
Da kace nan aka haramta.
Kaga sai ayin nan ta sauka tana cewa laysa alal ladina amanu, tana ba da amsa wayancan da suka rasu suna shan giya.
Mm.
An gane cewa ba su da komai saboda abin da Allah ya ɗora musu a wannan lokacin sun yi. An gane? To aka to sanin wannan shi ne baka hoton wannan ayan me take nufi. To a komai ma an baka san sababi ba gaskiya zaka ci tsirkaniya kala kala. In baka san sababin yin abu ba zaka ci tsirkaniya kala kala.
Gaskiya ne.
Na'am, sai na gaba menene?
Halittar gaskiya.
Yace laysa, na'am, na huɗu abin da mai karatu a cikin sira da tarihi zai lura da shi, musamman mai da'awa. Laysa kullu ma yahtawihi kutubu tarikh sahihan. Ka karanta duk abin da ka ɗauki littafin tarihi ka karanta ya zama ingantacce. Ba haka ba ne. Wannan kuskuren mana da shi da yawa. Ba wai sai littafin tarihi ba. Kar ka zata duk abin da ka ji a rediyo haka ne.
Kar ka zata duk abin da gani a TV haka ne. Kar ka zata duk abin da aka rubuta a jarida haka ne. Wai kar ka zata wanda yake gaban ka shine kawai zai iya yin ƙarya. Amma in labarin ya zo maka ta wani salo, salon littafi, salon jarida, salon rediyo, shi ne ya zama ba makarashi ba. A irin wannan na gaban kan shi yake magana a littafi, shi yake magana a jarida, shi yake magana a rediyo, duk shi yake.
Gaskiya ne.
Zai iya gaskiya, zai iya ƙarya. Ko bambancin abu yana jikin jarida, za a kafa hujja in ka faɗa ka ce an ce baka ƙarya ba kai ko? Saboda mai kana da dalili ga jarida ka shafi na kaza, sakin layi na kaza. To amma shi abin karan kansa ƙarya ce ko ba ƙarya ba, wannan kuma wani ɓangare ne daban. Amma kakka taɓa ɗauka duk abin da aka rubuta a littafi gaba ɗayansa ingantacce ne. Ina mana ce fa kam biha min mubalaghatin wa tashwihatin wa tahrifat.
Mm.
Musamman masu wa'azi, zaka ji kawai mutum ya je ya ɗauko wani abu, kana ji ka san ƙarya ne, izo i ta faɗa a cikin mutane.
Gaskiya ne.
To kai mai da'awa ba a san kai haka. Allah ya ji wani malami kwanaki can da ake cewa wata ta yi ɓatanci ga Qur'ani ko ta beguwa ne ko wani abu kangaru ko ai kun tuna lokacin wani malami ya fara huɗu ba akai, daga baya kuma ya zo ya ba da haƙuri. To bai kamata haka ba, sai ka bi ka yi tracing din abu, ka bi asalin sa, ga haka ne ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. Dan yana littafi ko bai bashi lasisin cewa ya zama ingantacce ba. Yace fa kan biya min mubalagat, a cikin littafi akwai mubalagat da yawa, exaggerations da yawa. Yanzu kai a ce maka zamanin Umar bin Abdul Aziz kura ma ba ta cin akuya, ba ka karantawa?
Haka ne. Saboda
Saboda Allah, zamanin manzo Allah kura ba ta ci akuya ba? Umar bin Abdul Aziz ya manzo Allah adalci ne?
haka ne.
Kura ba ta cin akuya.
Haka ake faɗa malam.
To duk irin wannan, ko a ce maka malam wane shekararsa 40 da matansa ba su taɓa sa'in sa ba, su taɓa musu ba, shekara 40, manzo Allah ba su bai ila'i ba.
Sau nawa?
Wasu abubuwan kai kana ji kasan exaggeration ne, dan kawai kana ƙauna kai karan kanka baya baka da maka cewa shikenan abin DJ zuwa kan a kai dai kawai kai follower ne kana bi, ba na ƙidi ba ne kai, shikenan sai ka tafi haka. Amma ka ban nuqadu in sun zo su yi aikin su, su ce wannan ka akwai mubalaga a ciki, shikenan sai a wuce. An san mubalaga ko? Mubalaga ba ƙarya ba ce, amma dai ƙarin gishiri ce. Eh, a ɗan ƙara mai gishiri haka, ka ji ta yi zau ta yi cakwai haka. To ga ita ma yar uwa abace ko?
Amma malam, baya zama kuma suka ga wanda ake kamar shi yanzu wannan tarihin da aka bayar na Umar bin Abdul Aziz bai zama suka gare shi ba.
Ya ƙwarai kuwa.
Suka me shi na ruwansa. Ana dai faɗa maka cewa Umar Abdul Aziz ko ya yadda mai adalci ne.
Adali ne.
Eh.
Shikenan abin da ake so an maka, sai a ce maka saboda tsaba adalci sai ya ɗora komai akan saiti. To kura ma da take cikin dawan ta ga akuya sai dai su gaisa su yi gaba.
Wai malam, afwan, afwan malam, shi exaggeration a cikin addini ya halatta?
A na zai halatta.
Na ai guluwi.
Shine ma'anar ai ba a san ifrati, ba a san tafridi, ba a san ka wuce gona da iri, ba a san ka gaza gona da iri.
Da iri.
Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan.
Wasata.
Kakkai nan, kakkai nan, kana tsaye kana adalci. Shi yasa ake so ko karatun rubutun tarihi zaka yi, kar ƙauna ta maka yawa, kar ƙiyayya ta ma yawa. Saboda yanzu na abu zai faru a nan gurin, misali na yi wani abu, to masoyana za su yi masa fassara ta daban, makiya ma su yi masa fassara ta daban.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Waye zai faɗa maka hakikanin abin da ya faru? Wanda ba ruwansa da ni, ba shi da kes in na yi daidai, ba shi da matsala in ban yi daidai ba.
Gaskiya ne.
Kawai shi ne zai faɗa maka abin da ya faru kaza ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma masoyana ne za su faɗa sai su ta faman kare abin, ko da ko ƙiri-ƙiri kuskure ne, so hana ganin laifi.
Laifi.
Idan ko makiya ne za su faɗa su ƙoƙarin ɓata abin, ko da ko ƙiri-ƙiri daidai ne, saboda maƙinka koro ka faɗa sai ce ka tayar da ƙura, kaga abin da ya faru da abin da ake faɗa da. To shi yasa a tarihi ake son wannan duba-duban. In da tsaya surutu ba sai mun yi gudu sosai. Da aka maka Allah ya zo. Allah ka ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan.